والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke ƙarƙashin santa ta Markazul Imam Bukhari da ke Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. A wannan yammaci na 4 ga watan 1, hijira Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam 1447, wanda ya yi daidai da 29 ga watan 6, shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci na mai albarka don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muka saba gabatarwa mako-mako, wanda a yau muke dawa daga hutu da muka tafi. Amma kafin wannan akwai abubuwa guda biyu. Abu na farko abu ne takaitacce. Yau mun fara karatunmu na wannan tafsirin a cikin sabuwar shekara, ma'ana ta 1446 hijiriya, ta bakwai, sorry, hijiriya. Wannan abin da yake nunawa shine in yana nuni akan komai, to ba komai ya kamata mu kalla a ciki ba sai darasin da ke ciki. Darasin da ke ciki shine daga 1446 zuwa yau ka ƙara matsawa zuwa kabarinka da shekara ɗaya. Misali, da za a ce sauran shekara 5 ko 10 ka rasu a 1446, to ya zama sauran 4 ko 9. Kuma a haka za a rinka ɗauke shekarun. Wani ya ce mana albaqa'a taqallubu shams wa ghurubuha min haythu la tumsi. Abin da yake hana a dawwama a bayan ƙasa shine rana ta ringa fitowa ta gabas tana faɗuwa ta yamma. Inda ka san yanzu idan zan fita zan ringa yin taku ɗaya, biyu, uku har na je ƙarshe na fita. Haka ita ma lahira ana tafiya ne da rana ta fito ta faɗi, rana ta fito ta faɗi. Me wannan yake nunawa shine wata rana idan ta fito, kafin ta faɗi kuma an riga an saka a cikin kabari. Wata rana in ta faɗi, kafin ta sake fitowa kuma an zare ranka. Kuma Allah ba gaggawa yake yi ba. To darasin da ya kamata mu ɗauka shine mu gyara tsakaninmu da Ubangiji, mu kasance bayi masu kaɗaita Allah, masu bautatawa Allah, masu mu'amalantar bayin Allah da kyakkyawar mu'amala. Wannan shine abin da zai ba mu gaci, zai kai mu zuwa ga gaci. Amma in muka zauna muna ɓata lokaci, muna ɓata lokaci, da ya ƙarshe za ka zo ka ji azara da tukwane a kanka. Kuma idan mutum ya ga cewa a ranar alkiyama zai shiga wuta, farkon abin da zai nema shine lokaci. Rabbirji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu, kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Ko ba za a baka wannan lokacin. Mu ɗauki izina cikin hadisai guda biyu. Hadisin farko, hadisin Abdullahi dan Abbas, ya ce ne matani maghbunun fiha kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Hadisin Bukhari. Mutane da yawa suna asarar dama guda biyu, ni'ima guda biyu, ni'imar lokaci da ni'ima ta lafiya, suke yin amfani da ita wajen bin Allah. Mun kalli hadisin Abu Barzata al-Aslami, hadisin Tirmidhi. Ai manzo Allah sallallahu alaihi magana akan lan tazula qadama 'abdin 'inda rabbih yawm al-qiyamati hatta yus'ala an khamsin. Dan adam ba zai wuce gaban Allah ba sai ya amsa tambaya guda biyar. Rayuwarka ina ka kare da ita? An umrihi fi ma afnahu. Samartaka ka ina ka je ka kare da ita? Wannan duk lokaci take magana. Da haka mu amfani da lokutan mu. Allah ya sa mu zama daga cikin bayi masu wato masu amfani da lokacinsu, kuma Allah ya sa rayuwar mu ta amfane mu, ya sa kuma aljanna mu kuma mu. Abu na biyu, duk wanda yake garin Kano ya san cewa an yi wani babban rashi na Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, wanda dattijon arziki ne, Ya taimaki al'umma, ya taimaki addini gwargwadon iya abin da muka sani, wanda kuma ya rasu yana da shekara 94, wanda wannan ba kowa Allah yake wannan ba. Kuma sai ya zama ya cike rayuwarsa da ayyuka na alkhairi. Kuma wannan abin da za mu ɗauka shi ne duk tsayin rayuwar da za ka yi, akwai ranar da kuma dole tafiya za ka yi. Kuma in wannan lokacin ya zo, Allah ba zai jinkirta ba. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Kuma wannan yana tabbatar da hakikar kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz. To duk za mu mutu, amma me ake so shine karbauta a ranar alkiyama. To kaga mun yi rashin wannan dattijo, kuma wannan Kano ta saba. Mun rasa dan masanin Kano, mun rasa sarkin Kano, mun rasa Isiyaka Rabiu, mun Malam Isiyaka Rabiu, mun rasa shi Alhaji Aminu. Wannan manya ne da suke shige wa Kano gaba. Yanzu an ban mana manyan da su kuma ba abin da suka sani sai yin rigima da tashin hankali akan bukatarsu. Da haka buƙatar talakawa ba ruwansu. Na da su sukan shige gaba in abu zai cutar da al'umma a dakatar, amma yanzu kowa so yake a ce shi ne, ni ne shugaba, ni ne jagora, ni ne kaza. To in ka zama wannan sai me? Ana son baya zai mai kaskantar da kai. Shi yasa gidan lahira ba wanda zai samu sai mai kaskantar da kai. Tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Duk wani babba a Kano, wallahi in ba su haɗa kai sun ceto Kano daga halin da take ciki ba, wallahi Allah sai ya tambaye su. Yanzu ran ɗan adam a Kano ba komai ba. Za ka iya fitowa da gidanka, za ka je ka siyo omo ko magi, wani yaro ya ga hasken waya a hannunka ya zo buga ma ɗan buda ko ya buga ma wuƙa dan ya ɗauke wannan waya. Sai sa sai ga sun haddace ma, sun kashe mahaddacin Alƙur'ani, sun kashe wani graduate da ya karanta wani abu mai mahimmanci, sun kashe kaza, bayan su kuma yaran nan ba su da amfani kwata-kwata. Amma gwamnati tana kallo ba ta ɗau mataki ba, bal ma a wani lokacin su suke tara 'yan dabar su raka su inda za su je, saboda yanzu babu manyan da za su faɗa a ji. To wannan shine halin da muke ciki. Da haka manyan da suka rage yanzu, mun yi gwamnoni guda uku, manyan mutane da manyan masu kuɗi da manyan malamai. Kano ba abin da ake sai zubar da jinin mutane. Wani mataki aka ɗauka don a kare wannan matsalar? Kuma ko constitution aka duba, wa'annan yaran fa ya halatta a yanke musu hukuncin kisa. Domin in ka je chapter 4 na 1999 constitution, section 33 ya ba da right to life. Kowa yana da yancin ya rayu, ba wanda ya sai taɓa ma rayuwa. Amma yaran nan suke zuwa su kashe mutane, duk da penal abin nan laws da muke da su ba a amfani da su. Section 45 na 1999 constitution ya ce duk wanda ya zo zai taɓa public safety, public health, public morality, right of others, to wannan shi ma za a breaching right ɗinsa. Amma me isa ba a yi? Dama Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. An ki jin maganar Allah, duk wanda ya yi masa. Amma yaran nan ba a yi musu. To ga halin da ake ciki. Da haka gwamnan Kano, wallahi wannan responsibility yana kansa sama da kowa, da sauran security agencies, wannan abun yana kansu, da manyan Kano. Dole a yi maganin wannan matsalar. In kuma kuna ganin dan kun tsira kun bari ana kashe talakawa, to za a je gaban Allah, kuma Allah zai tambayi kowa akan responsibility da ya dora shi akai. Akan ka'idar fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna al-mursalin fala naqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ga'ibin. Allah ta'ala ya samu dace. A karatunmu na ƙarshe mun tsaya a ƙarshen aya ta 59 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Tauba. Faɗin Allah ta'ala: walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallah sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi ragibun. To a nan shine muka tsaya. Yau za mu tashi farkon faɗin Allah ta'ala: innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum. Fatan mu Allah ta'ala ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين.
عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Na'am, bayan Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya yi rabo kamar yadda muka karanta a baya cikin hadisin Bukhari da Muslim na cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rabo. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rabo a kisar Zulkhuwaisara, bayan manzon Allah sallallahu alaihi ya yi rabo a ganima ta Hunain, sai wannan bawan Allah ya miƙe ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, "I'dil fa innaka lam ta'dil." Ya ce, "Ya ma'aikin Allah, wannan rabon da kai kai adalci, dan kai ba kai adalci." Haka ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Laqad khiftu wa khasirtu in lam akun a'dil." Ai da ko na tabi, da ko na yi asara in dai ban yi adalci ba. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tsatsan wannan bawan Allah, wasu mutane za su fito da za ku ringa raina sallar ku da sallar su, ku raina azumin ku akan nasu, amma fa suna fita daga addini kamar yadda kibiya take saurin fita daga jikin baka idan an harba ta. Wanda kaga dalilin wannan, to sai Allah maɗaukin sarki ya ɗora wa kansa alhakin raba dukiyar zakka. Rabo ne da Allah maɗaukin sarki ya yi shi kamar yadda aya ta bayani. Allah ya ce inna masadaqatu, ai inna ma amwalu sadaqati, kadai abin sani dukiyoyin zakka, dukiyoyin sadaka na zakka ana raba su ne lil fuqara'i wal masakin, ana bayar da su ne ga fakirai da kuma miskinai, wal amilina alaiha, da kuma waɗanda suke yin aiki akan zakkar wajen karɓo ta, tattara ta, raba ta, wal mu'allafati qulubuhum, sannan ana bayar da ita ga waɗanda ake rarrashin zukatansu, ko dan suna cikin musulunci amma imaninsu bai yi ƙarfi ba, ko suna wajen musulunci ana so su shigo. Allah ya ce wa fir riqabi, haka ana bayar da wannan dukiyar ga wuyaye, domin akwai mutumin da yake bawa ne, bawa ne sai a ɗora masa fansa, to shi ma za a iya bashi biya wannan fansa ɗin. Wal garimina, da wanda ake bi bashi, wa fi sabilillahi, da wanda suke yin wato da kuma hanyar Allah, shine hanyar jihadi ko wani abu makamancin wannan, wabni sabili, da wanda yake dan tafarki. Allah ya ce faridatan min Allah, wannan farilla ce daga wajen Allah. Wallahu alimun Hakim, Allah alimun ne, masani ne, hakimun mai hikima. To idan mun kalli wannan aya za mu ga ta nuna mana masarifu zakka, inda za a sarrafa zakka a bayar, gurare ne guda takwas. Shi sa a nan malam sai ya ce lamma zakara ta'ala i'tirad al-munafiqin al-jahala ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da Allah ya ambaci wato yadda munafikai suka ringa kamar kalubalantar Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda jahilai ne su, wa lamzihim iyyahu, da kuma zundansa da suke can, alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat, fi qasmi sadaqa, a wajen rabon sadaka, bayyana ta'ala annahu huwa alladhi qasamaha wa bayyana hukmaha wa tawalla amraha bi nafsi. Sai Allah yanzu ya zo yi bayani akan shi ya raba, shi ya bayyana hukuncin, kuma shi ya jibinci ma al'amarin rabawa din. Walam yakil qasmaha ila ahdin gaira, Allah bai sanya wani ya zama shine zai raba ba. Fajazza'aha li ha'ula'i al-madhkurina, sai Allah ya ambaci waɗannan mutane guda takwas ya ce su za a ba. A ciki akwai fakiri, akwai miskini, akwai mai yin aikin zakka, akwai wanda ake lallashin dukiyarsa zuciyarsa, akwai wuyayi, akwai waɗanda ake bi bashi, akwai masu yin wani aiki a hanyar Allah, akwai ɗan tafarki.
Waɗannan su ne Allah ya ce a bawa. Waɗannan su ne wanda Allah ta'ala ya ce a bawa. A ƙarƙashin wannan sai malamai suke tambaya, suke tattaunawa ta ilimi. Yanzu da za a samu miliyan 10 na zakka ne za a raba, shin dole ne sai an samu waɗannan simfi guda takwas ɗin an ba su, ko kuma in aka ba wasu daga ciki ya isa? Da Allah mun gane? Shin sai an samu alfuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum, sai an samu wa fir riqabi wal garimin wa fi sabilillahi wa ibn sabil, sannan a raba musu wannan miliyan 10? Ko kuma aka samu alfuqara wal masakin, aka samu wa fir riqab, aka raba musu tayi? To wasu daga cikin malamai, kamar Imamu Shafi'i da wasu daga cikin malamai, suka ce sai an nemo waɗannan guda takwas ɗin an raba. Amma sai dai zancen da ya fi inganci, suka ce ba sai an tattaro sunfi guda takwas ɗin za a raba ba. Muna gane? Suka ce wa yu'ta jami'a sadaqati ma wujudil baqin, za a iya bawa, bal yajuzu daf'u ila wahidin minhuma, ya halatta a ba wani mutum a cikin shi kadai. Misali a ce wannan fakiri ne zai sai gida, bayan zai sai gida zai yi jari, a bashi miliyan 10. Kaga wata shekarar ta zo kenan ba fakiri a ciki sai dai miskini. Za kuma iya ɗaukan cewa Ibn Sabil ya fi buƙata, ko kuma a ɗauka ce a'a, ba al-mu'allafatu qulubuhum ma ba sai an haɗa su gaba ɗaya ba. Ina fatan mun gane. Da haka za a iya ba wasu a ƙyale wasu. Wannan shine zancen da ya fi inganci, kamar yadda kuma shine maganar har shine Ibn Jarir a cikin tafsirin sa yake cewa huwa qawlu ammati ahli ilmi. Wannan ita ce maganar wato mafi yawa daga cikin ma'abota ilimi. Da hakan an ba mutum ɗaya ko biyu tayi, ba sai an tattaro da su guda takwas ɗin ba. Yala mun gane wannan? To sai tambaya ta biyu. Gashi an ce alfuqara kuma an ce almasakin. Suka ce da fakir da miskin wane ne yafi wani buƙata? Halin wane ne yafi muni? Halin wane ne yafi kyau? Ma'ana fakiri ya fi jin daɗi akan miskini, ko miskini ya fi jin daɗi akan fakiri? To malamai sun yi maganganu kamar yadda Imam al-Qurtubi ya faɗa a cikin tafsirinsa na Al-Jami' li Ahkam al-Qur'an, ya ce malamai sun yi maganganu sun kai kamar guda tara. Amma dai sai muka rere su ga cewa mu mai da su guda uku. Wasu daga cikin malamai suka ce fakiri ya fi miskini wadata. Wasu kuma suka ce miskini ya fi fakiri wadata. Wasu kuma suka ce a duk ɗaya ne, da fakirin da miskinin duk ɗaya ne. Muna gane ha? Waɗanda suka ce a fakiri ya fi miskini, waɗanda suka ce kai miskini ya fi fakiri wadata, sun kafa hujjoji da abubuwa da yawa. Akwai aya cikin Suratul Kafi, amma safinatu fakanat limasakin. Sai aka ce to idan wannan a ce gashi miskini kuma a ce yana da jirgin ruwa, ashe ai maudaci. Sannan suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a kamar yadda yake a cikin Sunanin Nasa'i cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri. Manzon Allah ya ce ya Allah, ina neman tsarinka daga kafirci, ina neman tsarinka kuma daga talauci. Sai aka ce to tunda har annabi ya nemi tsari da talauci, sannan ya yi addu'a kuma ya ce Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa shurni fi zumratil masakin. Har Aisha ta ce ya ma'aikin Allah, ya haka? Ya ce ai shi miskini sai ya shiga aljanna da shekara 70 a 40 sannan mawadaci zai shigo. Manzo Allah ya nemi cewa Allah ya rayar da shi miskini, ya kashe shi yana miskini, ya tashe shi a taron miskinai. Suka ce to wannan ma ya nuna cewa miskini ya fi fakiri. Da haka sai suka ce shi fakiri shine wanda yake mallakar babu ko kuma ya mallaki rabin rayuwarsa. Misali mutum ne yana a wata ɗaya zai iya samun ƙasa da kwana 15 na buƙatar gidansa ko buƙatarsa ko iya kwana 15.
Suka ce shi ko miskini shine wanda zai samu daga 15 ɗin zuwa sama, zai samu na kwana 20, kwana 22, amma yakan rasa na kwana 5, 6, 7. Wannan shine miskini. Amma waɗansu sun ce a'a. To amma sai dai shi wannan hadisin da muka yi magana akan shi, Allahumma ahyini miskinan wa amidni miskinan wa ashurni fi zumratil masakin, hadisi ne da'ifi. Kamar yadda Ibn Kathir ya faɗi wannan a cikin littafin Al-Bidaya wan Nihaya, haka Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa, haka sauran malamai sun wannan magana cewa ai wannan hadisi ne da'ifi. Bal Ibn al-Jawzi ya ma sa shi a cikin littafin sana al-Mawdu'at, haka Imam Shawkani ya kawo shi a cikin littafin sana al-Mawdu'at. Hadisi ne da bai inganta ba, amma dai manzo Allah ya nemi tsari daga me? Daga kafirci. Allah da kafirci da talauci. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri. Manzo Allah ya nemi tsari daga kafirci da kuma talauci, saboda talauci ba kyau. Kullun ka ringa neman tsarin Allah daga talauci. Shi sa talaka in bai bi Allah ba ya je lahira ya shiga wuta, ya shiga uku. Shi sa inganta cikin hadisin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, ya ce mutane uku, thalathatu la yukallimuhumullahu wala yanzuru ilaihim yawm alqiyamati wala yuzakkihim wa lahum adabun alim. Na farko sai ce malikun kadda, da faqirun muhtar, da kuma shaykun zani. Na farko shine shugaba makareci, makarecin shugaba, irin shugabannin Najeriya, dan 99% din su makareta ne, ƙarya kawai suke. Su zo su nuna muku da gaske suke, amma ƙarya suke. A ce muslim muslim, amma ƙarya yake. Eh mana, ai shi addinin musulunci kullum yana magana a samarwa da mutane sauƙi. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayin na ƙasa, sai na sama ya ji tausayin ku. Ana jin tausayin na ƙasa a Najeriya? Ba a ji, ba a ji. Shugaba maƙaryaci, to malikun kazzab, wanda su ne irin shugabannin da muke samu. A ce za a yi muku kaza, za a yi muku kaza, amma ana hawa kan kujera shikenan ya zama ƙarya. Wato kamata ya fi shugabanni a Najeriya su sauka, saboda maƙaryata ne, maciya amana ne. Ba abin da suka sani sai kansu, sai zurriyarsu. Kuma abin da zai baka mamaki, kaga wani yana kare su, yana kare su. Ka dubi yunwar da ake ciki, ka dubi yadda ilimi ya lalace, ka kalli yadda rai ya zama ba a bakin komai ba. Ka bi hanya a kama ka a kashe ka, ko a kama ka a ce sai an biya kuɗi, kuma shugabanni suna ji, kuma wata rana sai zo su ce muku sun yi nasara. Ka bi kan titi, yaran nan masu kwacin wayan alƙaddara ta faɗa kan su kashe ka, kai wasu ma su zo cikin gidan ka su kashe ka. An kasa kare rayukan al'umma, an kasa. Kuma yankinmu ne yake da wannan, amma sai ka ɗauka wai yankin ba mu da manya ne da za su tsaya mana. Kowa sai dai je tsaya wa aljihunsa, kowa sai dai je tsaya aljihunsa. To da ka iya daga cikin mutanen da Allah ba zai kalle, ba zai musu magana ba a ranar alkiyama, ba zai kalle su ba, ba zai tsarkake su su shiga aljanna ba. Sannan azaba mai tana kansu. Na farko shine malikun kadda, sarki ko shugaba makaryaci, irin shugabanninmu na yanzu. Kuma sai ga waɗansu mutane sun fito suna cewa za su kare su. Kai da kake cewa kan me kaza, to sai mun yi tallan wani ɗin, kai abin da za ka yi, to ka je ka yi. Ai dai akwai lahira ko za a je a tadda Allah. Irin dai waɗannan shugabannin da muke da su, wallahi baka da hujjar da za ka kare su a gurin Allah. Su sace dukiyarku, su salwantar da rayuwarku, su jahiltar da kwakwalwarku, su kuma su je su gina rayuwarsu da su da iyalansu, kuma ku fito kuna cewa sai wane sai wane, saboda kuma mutanen suna da kwakwalwar kifi. To na biyunsu shine fakirul muhtar, talaka mai takama da ji da kai. Shi ba ilimi ba, shi ba kuɗi ba, shi ba matsayi ba, Sai bala'in girman kai. Kullum shi magana sa ba isa ba. To da kace ba isa ba, kai ka isa? Abin da cikin kama baka isa da shi ba. Sannan da shaikhun zani, tsoho ya tsufa amma yana zina. Wannan ba ruwan Allah da su. Kaga tsoho, kuna gani a media, kaga tsoho ɗan shekara 70 da yarinya ɗan shekara 13, 14, 15, ƙarfin jima'in ma bai da shi sosai, amma saboda an dage dole sai an shiga wuta, wai sai ya je ya nemi. Kawai saboda fa ya zaɓi dole sai ya shiga wuta. Wani abin takaici na gani, na ga wani an sa shi a media, wai yarsa fa ya shekara 13 yake nema. Wa an tambaye shi me yasa kake yin haka? Ya ce wallahi kaddara ne, Allah ne ya dora mu. Wannan ai zagin Allah ne. A ina Allah ya dora ma? Allah shirya da mu. Dan haka dai iya daga cikin abin da ke nuna cewa da miskini da fakiri ba ɗaya suke ba, shi miskini yana da ɗan wani abu, amma fakiri kuma shi ne bai da shi. Wannan shi ne zance mafi inganci. Halin miskini ya fi nawa? Ya fi na fakiri. Da alamun gane? Kuma fakiri kala biyu ne. Awo miskini akwai mutumin da yana da wadata amma bata isan mai gaba ɗaya ba, akwai kuma wanda yake yana da ƙarfin nema. Ka san talaucin mu kala biyu ne. Akwai wanda Allah ne ya jarrabe shi da talauci, akwai wanda kuma lalaci bai je fara ƙaramar sana'a ba, bai je fara sana'a mai wahala ba, sai ya zauna ya lalatar da zuciyarsa, ya zama baya iya kansa komai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahillu sadaqatu li ganiyin wala li dhi mirratin sawi. Ma'ana duk mutumin da yake da wadata ba a bai sadaka, haka duk mai ƙarfin da zai iya zuwa ya nema shi ma ba a bashi. Ka je ka nema a yi gwagwarmaya da kai. Shi yasa mun kalli hadisin Ubaidullah ibn Adi, ya ce anna rajulaini akhbarahu annahuma ataya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yas'alani min as-sadaqa. Waɗansu mazaje guda biyu suka je gurin manzon sallama suna roƙon ya ba su daga cikin dukiyar sadaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya juyo ya kalle su, sai ya ga matasa ne majiya ƙarfi. Da ya ga matasa ne majiya ƙarfi sai ya ce in shi'tuma a'taytukuma wala hadda fiha li ganiyin wala li qawiyyin muktasib. Manzo Allah sallama ya ce in kun damu sai na ba ku, kun so na ba ku, amma dai ku sani wannan sadakar ba ta halatta ga mawadaci ko mai ƙarfin da zai iya zuwa ya nema ba. Addinin musulunci so yake ka nema. To iya daga cikin hadisin da aka dogara da shi cewa miskini ya fakiri shine hadisin Abu Huraira. Manzo Allah sallama ya ce laysa al-miskinu bi hadha at-tawaf alladhi yatufu ala an-nas fatarudduhu al-luqma wal-luqmatan wat-tamra wat-tamratan. Manzo Allah ya ce wannan fa ba miskini ba ne wanda za ga yana dan yawo a cikin mutane, in an bashi loma ɗaya sai ya tafi, in an bashi loma biyu sai ya tafi, in an bashi naira 5 naira 10 duk sai ya tafi, yana ganin buƙatar ta biya, ko an bashi dabino ɗaya ko biyu sai ya tafi. Sabai suka ce famal miskinu ya Rasulallah, to wane ne miskini? Sai ya ce alladhi la yajidu ginan yughnihi wala yuftanu lahu fayutasaddaqu alayhi wala yas'alu an-nasa shay'a. Shine wanda bai da wadatar da ta ishe shi, yana da wadata amma bata ishe shi ba. Misali yana da buƙatar 100,000 a rana, a wata, sai zama yana samun 70, 60, wata ran 80. To wannan shine miskini. Kaga yana da wani abu kuma ya samu sama da rabin abin da yake rayuwa da shi. Kuma saboda wannan rayuwar da yake yi, mutane ba za su iya fahimtar kwana 5 ko 6 bai da shi ba, balle su ba shi sadaka. Shi kuma tun da yana rayuwa cikin wannan wadatar, sauran kwana 3, 4, 5 ba zai je roƙi mutane balle a bashi. Wannan shine miskini. Da haka da waɗannan dalilai malamai suka ce miskini halinsa na wadata ya fi na fakiri. Shi fakiri ko dai bai da shi kwata-kwata, ko abin da yake da shi bai fi rabi na rayuwarsa ba. To amma duka Allah ya ce a ba su sadaka. Me yasa? Saboda shi wannan bai da shi, shi kuma wannan yana da shi amma bai ishe shi ba. Lala mun gane?
Shine ya ce inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Kadai dukiyar zakka ana bayar da ita ne gawa ga fakirai da ko miskinai. Kuma na daga cikin abin da zai nuna ma wannan, muhajirai da suka bar garin Makka aka raba su da dukiyarsu da komai na suka tafi Madina ba su da komai, sai Allah ya kira su da fakirai. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. Ai lokacin an raba su da dukiyarsu da gidajensu da jarinsu da kasuwancin su koma can. Shi sa manzo Allah ya hada ɗan uwantaka, wanda wani sai ba da jarinsa ga ɗan uwansa, wani ma ya ce mata na ka zaɓa in saka ka aura, gidana bari in raba biyu ka dace da iyalinka. Kaga ai dan ba su da komai ne shi sa suka ba su. To wannan ma ya tabbatar da cewa ashe fakiri to bai da kosisi. Ga wancan malil fuqara alladhina usiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ard yahsabuhum al-jahilu agniya'a min at-ta'affuf. Kaga ba su da wadata amma sun kame, kuma an ajiye su ne kawai hanyar Allah, ba sa nema balle su samu. Kaga wannan yana ma cewa ashe miskini ya fi fakiri, dan amma safinatu fa kana li masakin. Kaga miskini har jirgin ruwa suna da shi, har jirgin ruwa suna da shi. To shine innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Muna gane ha? Sai ya ce wal amilina alaiha, da kuma masu yin aikin zakka din, a karɓo a tara a raba. Duk wanda yake yin wannan aikin ko mawadaci ne, to za a bashi daga cikin dukiyar zakka. Mun gane nan? A nan malamai suka ambaci wata matsala. To mutumin da ya zo don ya samu lada, sai ya zo bari ya yi aikin tattarawar da kuma rabawa da duk wani aiki da ya shafi zakkar, shi wannan za a bashi? Ba za a bashi ba, saboda shi wannan mutatawwi, tatawwu'i yake, ba ayyana shi akai akan aikin ba, shi ya ga dama yake yi. To kaga kenan wanda suke akan aiki su ake ba. Shine wal menene wal amilina alaiha, sai kuma wal mu'allafati qulubuhum, waɗanda ake rarrashin zuciyarsu. Idan mun kalli tafsirin Ad-Durru Thamin, sai yake cewa sun kasu gida biyu. Akwai wanda musulmi ne amma har yanzu zuciyar ba ta yi ƙarfi ba, sai a bashi dan a rarrashe shi. Akwai wanda kuma a'a, yana kallon musuluncin nan da kyau, kafircin ma dai gashi amma bai shigo ba, to shi kuma wannan sai a bashi dan ya shigo. Da alamun gane? Da haka wasu daga cikin malamai suka ce idan mun kalli Safwan ibn Umayya, an bashi daga cikin ganima ta yaƙin Hunain. An gane? Ma lokacin da aka bashi, a lokacin yana mushriki. Da manzon Allah ya bashi, kaga wannan rarrashin sa ake a shige shiga addini. Da manzon Allah ya bashi sai ya ce wallahi, shi da kansa ya faɗa, ya ce wa innahu la abghadun nasi ilai. Ya ce manzon Allah na faɗa ban wannan a cikin dukiyar Hunain nan, duk cikin mutane shi na fiki, ba na son shi. Eh, haka ne, in mutum yana kan bata, to duk wanda ya zo da shiriya shi yake tsana. Me yasa za ga duk wata ƙungiya ta addini ba wanda tsana sai ahli sunna? Duk wanda ya zo da ba daidai ba, ba zai shirya da ahli sunna ba. Dalili, su ahli sunna suna da ka'ida, duk maganar da ka faɗa za a auna ta da Qur'ani da sunna akan fahimtar sahabbai da tabi'ai. In ta wuce wannan scaling ta zama addini, in ba ta wuce wannan scaling ba, kowa ya faɗa ba addini ba ne. Shi yasa za ga yan ɗariƙa ba wanda suke ƙi sai ahli sunna, yan shi'a ba wanda suke ƙi sai ahli sunna. Wa'annan mahaukatan ma da ka zo kwanan masu addini ba hankali, mutum yana haukawa yana ta addini yake, su ma ba wanda zaka suna zagi sai ahli sunna. Dalili, mu ne za mu tunkare su mu ce ba daidai suke yi ba. To duk wanda ya zo da rashin gaskiya, to duk wanda yake bayanin gaskiya ba zai so shi ba. Dan Allah idan ba hauka ba, ya mutum zai zo ya ce wai shi Qur'ani zalla zai bi? To tambayar da zaka mai, karanta mana Qur'anin mu je. Ai zai karanta, kila yayi warshu, kila ya Hafsu, wannan ai duk mutane ne. To ita ƙira'ar warshin da kake yi, da ya mana ita ina take a Qur'ani? In ka ce Qur'anin dan bugun gida a nan ka gani, To shi wannan Qur'anin da kake ganin shine naka, me ya baka yaƙinin cewa shine Qur'anin da ya zo daga Allah? Ka faɗa. Ko dan ka tashi ka gan shi a garin ku. In ka karanta da Hafsu sai a tambaye ka wace ka karanta da haka. Kaga wannan akwai hauka a ciki. Sannan Allah da ya aiko da Alƙur'anin Annabi sallallahu alaihi ya ba, ya ce kuma da Annabi sallallahu alaihi ya yi mutane bayani. Kuma su ba sun yadda shi wannan titibirin ya yadda ya zo yi bayanin Qur'ani, ce ai ga abin da ake nufi, amma bai yadda manzon Allah ya bayani ba. Shi bi manzon Allah sallama, Allah madauki sarki shi ya ba Qur'ani, kuma ya ce kai mutane bayanin abin da na saukan musu. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Kuma annabin nan mai tsarki ne, komai na sai da Allah ya tsarkake. In manzala zai bayanin addini baya kuskure, baya mantuwa, baya faɗan ba daidai ba. Duk yana da wannan shaidar. Shi sa Allah ya ce bayanin Qur'ani, bayanin addini. To kai ka gaya mana waye ce kai mai tsarki ne? Inda kai mai tsarki ne ma za ka je karɓo kwangila ne ka zo kana ƙoƙarin batar da mutane? Inda kai mai tsarki ne? To shi sa in ka ce za ka bi su, to sai ga ana tufka ana warwarewa, ana tufka ana warwarewa. Tufka ce da warwara. Ba yadda za a yi ka fahimci Qur'anin nan sai da bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ba hadisi muke karanta ba, da maganganun malamai ake ganewa. To su ya za ka gane wannan a cikin su? Wani fa a cikin su ya ce wai su ba sa karanta tahiyya, at-tahiyyatu lil ba sa karanta. Haka ce mai jiwa karanta ya ce kabbarori muke da rabbanoni. To tambaya ta farko, waye ya ce kai kabbara a zaman tahiyya? Waye ya ce kuma kai rabbanoni a wajen tahiyya? Kuma in ka zo gurin za ka karanta rabbana ajillana qittana qabla yawmil hisab, za ka karanta wannan ne? Za ka karanta wannan ne? Wai sai rabbanoni. Kaga yanzu ka kawo wani bayani da wata shari'a taka, amma kuma baka yadda da shari'ar manzon Allah da ya koyar da tahiyya da salatin annabi a zaman tahiyya farko da sauran addu'o'i a tahiyya na ƙarshe ba. To inda zaka tsaya kai tunani, za ga waɗannan mutanen ba abin da suke ƙi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai zai ce ma ai mu Bukhari da Muslim muke tuhuma, Bukhari da Muslim muke tuhuma. Ilmin hadisin nan asali magabata sun na amfani da ka'idoji na tantance hadisi a aikace. Har aka zo farkon karni na biyu ko na uku, farkon karni na uku ake sa ka'idojin. Misali Imam Muslim a muƙaddimarsa, Imam Bukhari a irin a cikin littafi mustaqilli, Imam Shafi'i sai wani littafi na abu a sa ka'idojin ilimin a ciki. Har aka zo karni na huɗu wanda aka fara rubuta ka'idojin a littafi mustaqilli. Ba kawai ake zuwa a ce annabi ya ce ba. Duk wanda yawa annabi ƙarya sai an gane shi. Yanzu na karanta mana hadisi nace malamai suna dogara da ƙarshe nace masa menene da'ifi. Baka sani ba ko baka yadda baka sani ba. Da haka sai dai ka zo kai cin mutunci, kai zagi, ka nuna kamar ka isa. To duk waɗannan hanyoyin na ɓata za ga ba wanda suke tsana sai Ahlus sunna. Me dalili? Saboda Ahlus sunna ba sa cewa mu mun ce ai kaza, sai dai Allah ya ce, annabi ya ce. To sun san ku ne za ku tona musu asiri. Tunda ku ne za ku tona musu asiri, to ku ne ba sa so. Da Allah mun gane? To ya ce ba wanda nake ki sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa ma zala yutini hatta innahu la ahabbu an-nas ilayya. Yace manzon Allah bai gushi ba, yana bani, yana bani, kai sai da manzon Allah ya dawo ba wanda nake so a duniya sama da shi. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ringa yin kyauta sai ku kaunaci juna. Kar ka yadda ka zama roci. In kuna kyauta za ku kaunaci juna. Lokacin da ka je neman uwar gidanka, buni buni sai ka dan ba da 5,000. Wani so kake ta karin jaye ta, buni buni sai ka dan siyo mata atamfa, ka biya mata kuɗin anko. Shi sa wasu matan suka zo gida su ce wallahi maza mai wadara ne. Lokacin ina waje duk abin da nake so sai ya bani, amma na shigo gida cikin gida kuma to sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An gane? To daga cikin su akwai wanda ake bashi dan ya kyautata musuluncinsa. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce inni la u'ti ar-rajula wa ghayruhu Wa ghayruhu ahabbu ilayya min khashyata an yakubbahu Allahu ala wajhihi fi nari jahannam. Hadisin Muslim. Manzo Allah ya ce wani ba za ga na ɗauka na bashi, amma wanda ban ba ba din kuma na fi son shi. Me yasa na bashi? Dan kare rashin bashin ya janyo yayi abin da za a buga fuskar sa a wutar jahannama. Yanzu wancan da ya ce manzo Allah sallama ya ce i'dil fa innaka lam ta'dil, kai adalci ba kai adalci, wannan ai ya jawo kansa. Na Allah mun gane? Mun kalli hadisin Abu Sa'id al-Khudri da ke cikin sahihaini. Ali dan Abi Talib yake cewa manzo Allah ya aika da waɗansu zinarai da aka masa daga Yaman, sai ya raba su gida huɗu ga mutane huɗu: Al-Aqra ibn Habis, Uyayna ibn Badr, Alqama ibn Ulafa da Zaidul Khair. Manzo Allah ya ba su ne ya ce a ta'allafuhum, ina lallashin su dan imanin su ya karu. To akwai wanda kuma ake ba dan ya musulunta. Da Allah mun gane? Akwai wanda kuma ake bashi ma dan ya kare wata iyaka ta addini, su ne al-mu'allafatu qulubuhum. To wa fir riqabi, sannan ana bayar da wannan sadaka ta zakka ga wuyaye. Zaka samu mutumin da an rubuta masa akwai bawa mudabbar wanda mai gidan ya yanta shi amma sai bayan ransa. Akwai mukatab wanda mai gidan ya ce mai kawo min 500,000, in ka kawo min 500,000 na yanta ka, daga nan ka zama ɗa. To shine wa fir riqabi, a bashi wannan kuɗin ya je ya biya dan ya zama ɗa. Shi sa ya inganta hadisin Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira, ya ce thalathatun haqqun ala Allahi aunuhum, mutane uku haƙƙi ne akan Allah ya ɗora kansa zai taimake su, haƙƙi ne akan Allah. Na farko alghazi fi sabilillah, mutumin da yake zuwa yaƙi dan daga kalmar Allah, to wannan Allah sai ya taimake shi. Na biyu wal mukatabu alladhi yuridu al'ada, da bawan da aka ɗora masa fansa kuma yana so ya biya fansar, to sai Allah ya taimake shi ya biya wannan fansa din. Na uku shine wannakihu alladhi yuridu al'afaf, da mutumin da ya aure dan yana son ya kame, Allah zai taimake shi. Na matasa, duk wanda ya aure dan ya kame, to Allah zai taimake shi. Ka daina jin tsoron talauci. Duk mutanen da yake ganin su da gida da mota da kuɗaɗe a hannunsu, da yawansu sun samu ne bayan sun yi aure. Da sun samu ne bayan sun yi aure. To duk wanda ya yi aure dan ya kame ya ƙi yin zina, Allah ya alƙawarin zai taimake shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi. Shi yasa sayyidina Abubakar yake cewa ku yi aure sai Allah ya cika muku alƙawarin sa. Me alƙawarin Allah? In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. In kuka zama talakawa a lokacin da kuka yi aure, to Allah zai wadata ku daga cikin falalarsa. Amma sai a ringa zuga ka, ai sai ka yi gida, ai sai ka yi mota, ai sai ka yi kaza. Duk ba mu da wannan muka yi aure. Amma yanzu muna da gida da mota, kuma ka shiga za ga wata musulmatin mu'minatin a cikin gida. Ai mana, kuma ɗan adam ai ba yadda za a yi ɗan adam ya samu cika ba macen aure a tare da shi. Kai ba za ka tunanin menene hikimar da ya sa Allah da ya fara tashi halitta ya halicci annabi Adam ba? Sannan kai tunanin cewa to me yasa ana halittar annabi Adam? Ai da sai a halicci annabi Nuhu ko Annabi Salihu ko Annabi Shu'aibu ko annabi Isa ko Annabi Musa. Allah bai wannan ba, da ya tashi sai ya halicci Hawwa'u. Malamai suka ce an fara halitta annabi Adam saboda shi namiji ya iya ɗaukan wahala da nauyin mace. Shi sa sai aka fara halittarsa. In ita aka fara halitta, wahala za ta sha. To amma kuma namiji in ya cika girmansa, ya zama baligi, ya kai girmansa, in kana so ya samu nutsuwa, haɗa shi da wata. Da haka ana halittar annabi Adam sai aka halitta mai Hawa'u. Isa za ga iyayenmu na da, idan ga yaro ya fara giggiwa, ya tafi yawo nan, ya dan samu kaza, ya yi abu kaza a nan, sai ya ce to a haɗa shi da wata. Ana yi mai aure sai ga ya nutsu, sai ga ya nutsu, ya zama cikakken mutum. Saboda me? Waɗanda Allah zai taimaka akwai annakihul ladhi yuridu al-afaf. Kai ka taɓa ganin mai aure mara nutsuwa duk talaucinsa? Ai in kana nan firgitacce ka samu goro, za a gan shi a firgice, ya rasa yadda zai da rayuwa. Eh mana.
Ya je ya ringa faɗa a cikin gida akan marar tuwo. In an ga dama a baka, in an ga dama a hana ka. Amma nan in baka ci ba ma sai an yi kuka. Ya mana wata mace yana daga cikin punishment da zaka bata shine in ta ma laifi ta kawo abinci ka ce a baka ci. Ba wani faɗa ba tashi hankali. Yanzu aka ta fara bugawa yayin ta waya. Na dafa abinci na bashi amma ya ce ba zai ci ba, sai ta fara kuka. Daga nan sai ga yayata ta kira ka, habawa ne kai mutumin kirki ne. Dan Allah ba mai aure ba za a yi wannan. Allah shirye da mu. Ayin ga goro kawai ka bai sadaka. Muna ganewa shine wa firriqabi wal garimina, sai wanda ake bi bashi. Wanda ake bi bashi kala biyu ne, akwai wanda shi ya ci bashin za a bashi ya biya don ya samu nutsuwa. Akwai wanda wasu ya tara kila suna rigima akan bashi ya ce ku kai ku saba ni zan biya, ya ɗauki hamala kenan. To shi ma wannan za a ɗauka daga dukiyar zakka a bashi. Idan mun kalli hadisin Qabisa ibn Mukhariq al-Hilali ya ce wata rana na ɗauki irin wannan hamala ɗin, na ga mutane suna da saɓani akan dukiya, nace kasi faɗa ni zan biya. Yace fataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as'alu, sai na zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi ina tambayar sa fiha game da wannan. Fakala sai ce aqim hatta ta'tina sadaqatu fa na'mura laka biha, ka jira sai an kawo mana sadaka sai mu baka ka je ka biya wannan nauyi da ka ɗauka. Daga nan manzo Allah ya ce ya Qabisa, ya kai Qabisa, innal mas'alata la tahillu illa li ahadi thalatha. Yace ya kai Qabisa, ka sani roƙo ka je ka ce wani ya ma wani abu baya halatta sai ga ɗaya daga cikin mutane guda uku. Baya halatta, lalaci ne roƙo. Da ka je ka roƙo ne baka 100,000, gwanda kai dako ka samu 5,000, domin wannan ka san kasbinka ne. Duk lokacin da ka je kana roƙo kana zubar da mutuncinka. Shi sa hadisin Bukhari manzo Allah sallama ya ce mutum ba zai gushe ba yana roƙon mutane har sai ya zo a ranar alkiyama fuskar sa babu nama. Duk wanda ya gan shi da ƙwarangwal ɗin fuska a fagen alkiyama to maroƙi ne a duniya. Duk abin da zai sai dai roƙo, baka san inda yake aiki ba, baka san inda yake kasuwanci ba, baka san inda yake kwadago ba, shi duk abin da zai da roƙo ne. Shi yasa zaka duk wanda zai da'awa, malami ne kai, ɗalibin ilimi ne, ya zama kana da aiki kana da sana'a. In ba haka ba waɗannan azzaluman 'yan siyasa su za ka ringa bi kuma suna raina ka, suna raina ka. Abin 500 ya same ka sai ka je gurin su, miliyan 1 ya same ka sai ka je gurin su. Daga nan su kuma sun raina ka, sun gama raina ka. To in kana so mutuncin ka yi tsira shine kakka roki kowa. Wata rana karanta hadisin wani bawan Allah ya ce sun zo sun yi manzo Allah mubaya'a akan addinin musulunci. Bayan sun gama manzo Allah ya kira su ya ce bari in ga muku wata magana asirri. Ya ce kada ku roki kowa komai. Haka annabi ya gaya musu. Wannan sahabin ya ce waɗannan mutanen da muka yi annabi mubaya'a na rayu da su, idan bulalarsu suna kan abin hawa ta faɗi ƙasa ba su roƙon wani ya ɗauko musu, sai dai su sauko su ɗauka sannan su koma. Kuma ka jarraba ba za ka roƙi kowa komai ba, wallahi sai Allah ya tare ma buƙatar ka, ya zanto cewa ba ka da wani damuwa. Kuma aksarin abubuwan da muke zuwa mai roƙo a kansu dole ne. Wani fa sai je ya roƙi mota, waye ce mota dole ce? Wani ne ya zo ya je ya roƙi ragon laya, waye ce man baka da shi sai kai? Wani lokacin tafiya aikin hajji ya je ya roƙa. Bayan Allah ya liman istata ilaihi sabila, in na mutu ban yi aikin hajji ba Allah zai tambaye ni tunda ban da wadata me yasa ban yi ba, to me yasa zan je roƙa? To manzo Allah ya ce roƙo baya halatta sai da ɗaya daga cikin mutane guda uku. Na farko shine mutumin da ya zo ya tarar da waɗansu suna da saɓani akan kuɗi, sai ya ce zai biya, sai ya nemi abin da zai biya ya rasa. Da ya nemi abin da zai biya ya rasa, to wannan ya halatta ya yi roƙo. Muna gane shine rajulun tahammala hamalatan fa halat lahu almas'alatu hatta yusibaha thumma yumsik. To a nan ya halatta ka yi roƙo ka biya wannan bashin da ka ɗauka wa kanka. Daga nan fa ka kame ka kuma ka ci gaba. In ka ci gaba haram ka ci. Mutum na biyu Mutum ne wata musiba ta same shi, karyewar jari, gobara ne, menene ya same ka wanda ka rasa jari, shine wa rajulun asabat ja'iha ijtahad mala, da dukiyarsa ta halaka, fa halal lahu mas'ala, ya halatta ya roka, hatta yusiba qiwaman min aishin, har sai ya samu dan abin da zai rayu da shi, ba wai sai ya koma gidan jiya ba. Muna gane ko ya samu sidadan min aish, abin da zai tare mai rayuwa. Yana da jari, aka yi gobara, gidansa ya ƙone, barayi sa ƙwace gurin, aka kama ɗansa, dama jarinsa miliyan 20 ne ya bayar, ya dawo bai da ko sisi, to ya halatta ya nemi ya samu wata sana'ar daga nan kai ya ƙara roƙa. Mutum na uku, mutum ne talauci ya same shi, wa rajulun asabarhu faqatun hatta yaquma thalathatun min dhawil hija min qarabati qaumi. Mutum ne talauci na bala'i ya same shi, har mutane uku ma'abota hankali daga cikin jama'arsa su lura su ma ringa cewa laqad asabat fulanan faqa fa halal lahu mas'ala, har su gano ce kai wani fa talauci ya ci ƙarfin sa. Ma'abota hankali su gano talauci ya fi ƙarfin ka, ka shiga cikin buƙata. To wannan ya halatta ya roƙo hatta yusiba qiwaman min aishin, har sai ya samu iya abin da zai dan gudanar da rayuwa kaɗan, aw sidadan min aishin, ko abin da zai toshe mai rayuwa. Fama siwa hunna min al mas'ala, duk wani roƙo wanda ba wannan ba, suhutun, raba ma suhut ba aka ce mata, haramun ne, ya kuluha sahibuha suhutan, yake ci, haramun ne yake ci, haramun yake ci. Wannan hadisin hadisin Muslim ne. Duk abin da ake auna shi ne, yanzu mata ka ta haihu, baka da kuɗin rago, me na roƙo a ciki? Ba na abin roƙo a ciki. Amma sai ga mutane sun je suna zubar da mutuncinsu. Sai mun zama mutanen kanmu. Shi sa waɗannan 'yan siyasar suka raina mu, kowa ya tashi je gurinsu, kuma in zai je da hannu a buɗe yana so a bashi. Shi sa ba ka samu wani minista ya ce 'yan arewa kaji ne, duk wannan wahalar da ake sha ana zuwa ana ɗan ba su kuɗi, shikenan za su zaɓe a ci gaba. Wallahi wannan lokaci ne da ya zama tilas, ko don mu samu uzuri a gurin Allah sai mun yi abin da ya kamata. Duk wanda muka san cewa a sanadiyarsa muka shiga bala'i, to ya gane a akwatinmu, ya gane a akwatinmu cewa mun shiga wahala a ta hanyarsa. Har ma mutum ya rinka kafafa sai ya ci, da iznin Allah duk wani azzalimi sai ya faɗi. Da iznin Allah wa'annan da azzaliman da suka jefa talakawa a cikin bala'i, wallahi da kuna yin wa'azi, mutane suna zuwa gurinku da bukatu, da kun sha mamaki. Wallahi wani idan ya zo neman abinci wurinka baka bashi kuka zai samu. Kai, mutum ya zo guri na neman kuɗin haya, a lokacin ni ban yi niyyar na bashi ba, saboda ni ma ina jin a lokacin ba ƙarfi garan ba, amma ganin bawan Allah nan mai iyali ya yi kuka a gabana, wallahi haka na je ɗebo kuɗi na bashi. Na ce to wannan ya zo da buƙata guri na, ni kuma ran da na je gurin Allah ya hana ni, ya zan yi? Maganin 500, 1000, 2000 ga mutum yana neman wanda zai siya masa, ko ba wai dan ƙasar ba ta da arziki ba, saboda azzalumai mutunta, saboda rashin tsoron Allah, kowa ya zan ɓarawo kamar ɓera, kuma kowa sai ya je ya rabe shi. Haka ji malami ya fito yana cewa wai kai da kake cewa ba za a, to mu sai mun yi talla, to ka je ka yi, ko kuma in ya sai ku ƙyale shi. Allah ya tsare mu. To Allah madaukakin sarki ce wa fi sabilillah, kuma za a bayar hanyar Allah ta hanyar jihadi, wani lokacin ma ta hanyar aikin hajji. Duk wannan wabni sabili da kuma mutumin da yake dan tafarki. Malamai suka ce mutumin da yake dan tafarki ko mawadaci ne a garin su, ai nan bai da wadata. Misali a ce mutum ya je Dubai sai yadda kuɗinsa, ko kuɗinsa bai ishe shi ba, ko bai da hanyar da zai yi wata hanya ta zamani da zai iya samun kuɗi, to ya halatta a bashi a dukiyar zakka har ya dawo gida. Shine wabni sabil. Allah ce faridatan min Allah, wannan farilla ne, wajibi ne da Allah ya dora, haka za a raba zakka. Wallahu alimun Hakim, Allah masani ne, hakimun mai hikima ne subhanahu wa ta'ala. Na yi sauri na ƙarasa ayar saboda an nuna mun lokaci. Abin da na faɗa kan wannan aya ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afuwa.
Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.